Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine barkwanci. Idan aka ce barkwanci, ana nufin wasa ko kuma ba'a da ke wanzuwa tsakanin al'umma. Irin wannan wasa raha ce tafi yawa a cikinta. Domin a duk lokacin da aka tsinci kai a cikin irin wannan yanayi na barkwanci, ƙarshe yakan ƙare da raha ce, ba da faɗa ba, ba da cin mutunci ba, ba da tozarci ba. Ma'ana a nan, duk irin kalaman ɓatancin da aka yi amfani da su a cikin barkwanci yakan ɓata wa waɗanda ke yi ne rai idan ba su fahimci cewar dama akwai barkwanci a tsakaninsu ba. Idan daga ƙarshe duk iya inda aka kai da tashin hankali ko husuma, idan suka fahimci cewa ai dama abokan barkwanci ne, daga ƙarshe al'amarin yakan kwaranye cikin raha, cikin nishaɗi, cikin ƙauna, cikin so, cikin yarda, cikin aminci da juna. Barkwanci ya rabu zuwa kashi-kashi. Na farko akwai barkwanci na ƙabila, akwai tsakanin Kanawa da Zazzagawa, sannan akwai tsakanin Fulani da Bare-bari, sannan akwai tsakanin Katsinawa da Nufawa. Na biyu kuma akan samu irin wannan barkwancin tsakanin masu sana'a, wato barkwanci na sana'a. A irin wannan akan sami masu sana'ar siyar da gishiri da kuma masu sana'ar siyar da goro, a inda goro ke buƙatar ruwa, gishiri kuma baya buƙatar ruwa. Hakan ya sa mai sayar da goro idan ya zo wucewa wurin mai sayar da gishiri sai ya riƙa cewar Allah ya kawo ruwa. Haka kuma ana samun irin wannan barkwanci a na sana'a tsakanin direbobin manya-manyan motoci da kuma masu jan ƙananan motoci, inda ƙanin miji kan riƙa tsokanar matar wansa da kalamai iri daban-daban. Haka a ƙarƙashin wannan kuma akan sami wasan jika da kaka, a inda kaka mace kan cewa jikanta namiji maigidana, ko kuma ta ce mai ya mata tsufa, ko kuma ta ce me za ta yi da mijin da baya bayar da kuɗin cefane. Haka kaka namiji kan cewa jikarsa mace cewa matata, ko kuma ya riƙa mata tsiyar cewa ta mai tsufa, ko kuma ya ce me zai yi da matar da ba ta iya girki da sauransu. A nan zan dakata cikin wannan shirin. Ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da subscribing. Allah sada mu da alheri.